أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. To sai Allah ce.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون.
An riga an gama da faifai ko babin da ya shafi yarinta na Annabi Yusuf a gida a gaban mahaifansa biyu tare da cakuduwarsa da yan uwansa. Kuma an riga an gama da babi ko fasalin da yake nuna fita da suka yi daji da shi suka jefa shi a rijiya. Kuma an gama da fasalin da ya shafi tsintar shi da aka yi, aka zo aka sayar da shi ya zuwa lokacin da sarkin Misra ɗin nan ya saye shi, kuma ya ce da matarsa akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Yanzu sai yanayin zamansa a cikin gidan da alaka ko kusanci ko rashin sa tsakaninsa da wannan mata. Tunda dai an kawo shi yana zaune a cikin gida, kaga za ta gan shi zai ganta. Shine malam ke cewa summa shara'a fi bayani musibatihi al-kubra. Ubangiji ta'ala zai shiga cikin bayanin babbar musiba da aka jarrabi Annabi Yusuf alaihi salam da ita. Faqala, sai ya ce mai warawadathu allati huwa fi baitiha. Warawadathu allati huwa fi baitiha, ita wannan da Annabi Yusuf ke gidanta, rawadathu sai ta neme shi. An gane ko? Ita ce matar wannan sarki, ta neme shi an nafsihi game da kansa. Ay talabat minhu an yuwaqi'aha, ta nemi ya aikata fasikanci da ita, ta nemi ya kusance ta, ta shiga da shi cikin gida. Wa ghallaqatil abwaba, ta kulle dukkanin kofofi lil bait na gidan. Wa qalat, ta ce da shi hitalak ko haitalak ko hi'italak ko kuma haitulaka. Shine kirawo'i guda huɗu da kowace ta tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kira'ar hitalak kira'ar Nafi'u kenan, tare da rawunsa guda biyu, wato Qalun da kuma al-Imam Warsh. Kira'an wato kuma tare da wato abin nan Ibnu Zakawan, rawi daga Abdullahi bin Amir. Amma kira'an hi'italak kira'an Hisham kenan, rawi daga Abdullahi bin Amir. Amma kira'an haitalak ta shafi sauran ƙurra'u da suka rage in banda Ibn Kathir. Kira'ar haitulak ita ce kira'ar Ibn Kasir al-Makki. Hitalak, abin da ta ce hitalak a nahau suka ce suna ne na fi'il al'amri, ma'anansa ta'al, zo mana, ko ma'anarsa asre, igaggawa ka biya mun bukatata, ko ma'anarsa na kimtsa dan kai. Dan haka ma Ikrima ke cewa ma'anarsa ta hayyatu laka, kamar ya ciro daga kirar Ibnu Kasir haitu laka, domin ta ɗin nan bayan an yi a nan gurin tad'ifin da ke cikin fi'ilin ghallaka, wato ainihin akwai taksir. To wannan taksir din saboda mai imma dai kofofin ta kukkulle, kowace ƙofa ba kwado ta ba ta sa, ga sakata, ga kwado, ga kuba, kowace ƙofa kuma ga shal abwab ne. Imma kuma li kasratil abwab, saboda yawan kofofin, ta kulla waccan ƙofa, ta kulla waccan ƙofa, ta kulla waccan ƙofa, har zuwa ƙofar ƙarshe inda shikenan daga nan kuma sai kaza, shikenan sai ta ce da shi hitalaka, inda babu kowa daga shi sai ita, sai ilimin Ubangiji na tare da su, Allah na kallon su yana jin me suke faɗa. Faɗin hitalak ke da wuya, shi kuma nan take ce me ma'azallahi, babu wata muqaddima. Kaga a nan gurin duk dabarar ka ya mace sai ka nemi tsarin Ubangiji. Karka ce ai kai ba dama ne, kana da takawa, kana da tsoron Allah, bari ka lallashe ta, bari ka yi magana. Sai ya fara kwankwasawa da ma'azallahi. Rugugin ma'azallahi ya cika ɗakin dan ya kori shaidanu da ke kusa da wajen. Sannan sai ya kafa mata dalilin da ba zai ba, innahu rabbi ahsana maswai. Shi yasa suka ce tunda an ce ma'adallahi ga lafazul jalala, aka ce innahu, damirin nan yana koma zuwa ga lafazul jalala din, rabbi ahsana maswai. Har Abu Hayyan ke ce ai ba zai yiwu ba kawai wani mushriki a ƙasar Misra annabin Allah ya ce masa rabbi, ba zai yiwu ba, lalle da Ubangiji yake.
Tunda a lokacin ba mu da tabbacin wannan mutumin ya musulunta. Ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimun. To wannan kofofi, waɗansu ce ƙofa bakwai ce, waɗansu ce 11, waɗansu ce tara. Allah dai bai faɗa da ɗin ƙofofin ba. Lalle ya ce wa ghallaqatil abwab, ƙofofin na da yawa kuma duk ta kukkulle su gaba ɗaya, ba da ta bari. Sawa'un ta sa kwaɗo ɗaya a kowace ƙofa, ko bayan kwaɗo ta sa sakata, ta sa kuba, ta kawo bulalluka ta toshe. Wannan dai Allah da ya ce gallakat. Mun san kuma a larabcin gallakat lalle kulle wanda aka yi wa kowace ƙofa ba karama bace ba. Da haka larabcin ke nufi. Innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimun. Sai Allah ce bi.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ce walaqad hammat bihi, haƙiƙa ta kwaɗaitu game da shi, ta himmatu bihi game da ta ƙulla alaƙar da ɗa namiji ke ƙullawa da mace da shi. Qasadat minhu aljima, ta nemi ya kusance ta, ma'al azmi alaihi, tare da ƙulla niyya wadda ba ja da baya akai, war rida bihi, da yarda da hakan da dacewar hakan a wurinta. Wa talabaha zalika sarahata, wa talabuha zalika sarahatan, neman da ta yi a sarari ne, ba wani kunne kunne ba ne, ba wani wato sayan magana ba ne, a sarari ta fito ta yi hakan. Wa hamma biha, shi ma ya himmatu da ita. Me ake nufi da hamma biha? Hamman aridan, amma tunani irin na zuci, khatara fi qalbihi, wanda ya ɗarsu a cikin zuciyarsa, min ghairi ikhtiyarin, ba tare da zaɓin hakan ba, wala azmin, ba tare da ainihin ƙulla niyya ta cewa zan yi ba, wala ridan, ba tare da yadda da aikin ba. Wa huwa hammun la mu'akhazata bihi. Malai ce irin wannan niyyar ta zuci wadda mutum ba da zaɓinsa ba ta zo masa, wadda mutum bai kulla cewa sai na aiwatar ba, karkatar zuci kadai, irin wannan la mu'akhazata bihi, ba a kawo mutum da laifi da shi. Summa dafa'aha, tare da haka sai ya ture wannan hammu din. Wa walla hariban, ya juya hariban yana mai gudu. Laula an ra'a burhana rabbih, in ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba. Wa huwa zakarahu, wa huwa zikruhu Allah, shine zikirin Ubangiji da yayi. Wa ma an'ama alaihi min al-ilmi, da irin abin da Allah ya masa ni'ima a kansa na ilimi, wa taqwa, da kuma taqwa, wal hikima, da hikima. Malai ce wa jawabu laula mahzufun, jawabin laula ɗin nan wato an shafe shi. Taqdiruhu, ba dan burhanin ubangijinsa ba, laula an raha burhan rabbihi, ba dan burhanin ubangijinsa ba, la hamma biha, shine ake kaddara shi. Lalle da ya himmatu da ita, kama hammad bihi, kamar yadda ta kwadaita da shi, shi ma da ya kwadaita da ita. Falam yahsul minhu hammun, sansam shi bai ma so hakan ba a cikin zuci, ko da so din na zuci. Mahzurun, gaba ɗaya wannan abu ne da aka haramta albatta. Sai Allah ce kazalika, kamar haka ne, arainahul burhana, mun nuna masa wannan burhani, linasrifa anhu su'a wal fahsha, domin mu kautar da as-su'a, wato mummunan ɗabi'a game da shi, shine ha'inci, wal fahsha, ko mu kautar da alfil al qabi, mummunan aiki tare da shi, shine fasikanci. Innahu min ibadina al-mukhlasin, lalle shi Annabi Yusuf alaihi salam yana cikin bayin mu al-mukhlasina, waɗanda aka tace su aka zaɓe su, al-mukhtarina, zababbu daga wurin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan abin da malai ya faɗa kenan. Ƙarin bayani game da wannan, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Lafazin hamma, idan aka ce fulanun hamma bi shay, wane ya himmatu da abu, wato ya so aiwatar da shi kenan. An gane ko? Idan an ce hamma bi kaza, ya so ya aikata kaza kenan. Shi yasa manzo Allah ce man hamma bi hasanatin fa amilaha kutibat indahu ashru hasanat. Amma man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu kaza, wa man hamma bi sayyi'atin fa amilaha kutibat indahu sayyi'a, wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kaza. Kaga hamma bi kaza, ya so ya aikata kaza kenan. Idan aka ce hamma bi hasana, ya so ya aikata kyakkyawan abu. Idan an ce hamma bi sayyi'a, ya so ya aikata me? Mummunan abu. To sai Allah ce wala qad hammat bihi, lalle ta so ta aikata fasikanci bihi da shi Annabi Yusuf alaihi salam, wa hamma biha, Shi kuma ya so ya aikata da ita. To wannan wahamma biha din menene hakikanin fassararsa? Menene zantukan da malamai suke yi? Farko dai, da yawa daga cikin malaman tafsiri ko dai sun faɗa ko an jingina musu, waɗansu cikin sahabbai, waɗansu cikin tabi'ai, waɗansu cikin tabi'u tabi'ina, ko dai sun faɗa ko an jingina musu, sun kawo ruwayoyi daban-daban waɗanda suke nuna ita ta himmatu da shi, ma'ana ta kulle ƙofa, ta rufe, ta ce da shi hai talaka. Shi kuma ya himmatu da ita, ma'ana har ya zauna tsakanin kafafunta, ba abin da ya rage sai ya auka mata, laula an raha burhana rabbihi, ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba. To amma dukkan waɗannan ruwayoyi wanda aka jingina masalaf ko a yi da'awar cewa sun faɗa, gaba ɗayansu abin da suke nunawa ko kusa da shi Annabi Yusuf alaihi salam bai ba. Annabi Yusuf alaihi salam ya fi ƙarfin a ce ya zauna a tsakankanin kafafun wata mace wadda take kafira ce ma, yana annabin Allah ɗan annabin Allah. Ina fata an fahimta. Duk abin da aka jingina, ko a ce ya je kusa da ita, ko a ce ma har ya kaza ko ya yi kaza, dukkan su maganganu ne wanda ba su dace ba. Kamar yadda Abu Hayyan ke cewa zance ne wanda bai dace ba, daidai da fasikin wannan zamanin ma ka ce yayi, ka ci mutuncinsa, ballantana annabi cikin annabawan Allah. Gama garin mutum idan yayi wannan za a ce yayi matuƙar rashin kunya. Saboda me? Inda wata mace ce akan titi babu laifi, amma matar ubangidansa, inda ubangidan nasa na zalunta sa babu laifi, amma ubangidan da ya ce akrimi masuwa asa an yanfa ana aw nattakhizahu walada, mutumin da ke tunanin ya mayar da kai da kuma kusanci iyalinsa, ma'ana wannan iyalin nasa me hukuncin take na aurenka? Uwa kenan. Idan mijinta ya ɗauke ka da, ko da ga magarin mutum ma wato ainihin yayi haka, dan Allah ya kyauta? To balantana annabin Allah. Da haka dukkan su waɗannan zantuka ne ba su inganta ba. To tunda zantuka ne ba su inganta ba, yaya malamai magabata, ko mu ce yaya zarata daga cikin malaman tafsiri almuhaqqiquna masu bin diddigi suke fassara wannan kalma? Duk fassarorin da malamai suke yi guda biyu ne suka fi fitowa zahiri, suka fi ƙarfi, don haka zan takaita a kansu tare da bayanin yadda aka yi suke da ƙarfi ɗin, tare da bayar da ansa game da tambayar da za ta iya kunno kai a cikin ɗaya daga cikin zantukan in an faɗe shi. An fahimta ko? Don ya kasance yan fita da sakamako. Ubangiji ce wala qad hammat bihi wa hamma biha, ta so ta aikata kaza da shi, wa hamma biha, ya so ya aikata kaza da ita. Sai suka ce wannan hamma biha din ma'anarsa mujarradu almailu tabi'i, karkatan zuciya wanda yake kan daraja ta farko ta tunani, amma bai dawwama ba, taƙawa ta ture shi gefe guda. An gane ko? Kamar mai azumin da yake cikin tsananin jin kishirwa, kamar zai sha sai ya tuna azumi yake yi, tunanin ubangijinsa da tunanin ladan da aka yi masa tanadi sai ya sa ya mai ya kauce wa ruwan. Tunanin shan ruwan kafin ka sha kana da laifi? Tunanin aikata kaza kafin annabin Allah ya aikata zai zama yana da laifi kenan? Ina fatan kun fahimta. Suka ce irin wannan tunanin wanda ya ɗarsu a zuciya, taƙawa ta ture shi gefe guda, lada ma ake ba mutum, lada za a biya mutum a sakamakonsa. Tun daga hadisai, wani hadisin ya zo a siga ta labari, wani hadisin ya zo da lafazi na hadisul qudusi, Bukhari da Muslim duk sun ruwaito. Hadisin da ya zo da siga ta labari, hadisin da manzo Allah ce man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat hasanatun kamila, wanda ya himmatu yayi niyyar aikata mummunan aiki amma sai bai aikata ba saboda jin tsoron Allah, za a rubuta masa cikakkiyar hasana. Ina fatan kun fahimta. Me niyyar aikatawa? Mummunan aiki. Me ya hana shi aikatawa? Tsoron Allah. Me ya sakamakon da aka masa tanadi? Kutibat hasanatun kamila, za a rubuta masa hasana kamila. To in ya zo gama garin mutum ma in ya haka za a rubuta masa hasana kamila, yaya ga annabi cikin annabawa? Min babu aula kenan. Ashe idan mutum ya yi niyyar abu a zuciya ba tare da ya samu aiwatar da shi ba, wato in dai ya ki aiwatar da shi ne saboda jin tsoron Allah, me zai faru? Lada ma za a bashi. Abin nan da ya zama abin zargi? Bai zama abin zargi ba. Shi yasa ga Banu Haritha, kabilu ne na Larabawa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Banu Harisa da Banu wane ne wanda za a tafi yaƙin Uhudu. Munafukai suka zuga su Abdullahi bin Ubay bin Salul, Cewa ya za ku je ku tafi, ku je ku mutu a banza a wofi, sai suka yi niyyar su fasa. Daga baya sai Ubangiji ta'ala ya kawo musu agaji, imanin su ya tunatar da su falalan da ke cikin bin annabi jihadi, sai suka jefar da wancan shawara ta munafukai, sai suka bi annabi aka tafi da su yaƙin Uhudu. Sai Ubangiji ya fassara abin da suka yi ce alhammu, irin yadda nan aka fassara abin da Annabi Yusuf ya yi aka sa masa suna mai alhammu. Yace iza hammat ta'ifatan minkum an tafshala, sai ce wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hammat ta'ifatani, sun so su ki zuwa yaƙin Uhudu, amma daga ƙarshe sai takawa ta tura su suka tafi. Menene ya sa musu tunanin rashin zuwa? Shawaran munafukai. Me ya zaburar da su suka jefar da shawaran? Takawa da imani da san aljanna. Sai ya kasance wannan rashin zuwa din da suka yi tunani a zuci, tunda takawa ta goge shi, sai ma aka ce wallahu waliyuhuma. Inda a ce laifi suka yi za a ce wallahu waliyuhuma? Ada ba za a ce wallahu waliyuhuma ba. To kamar haka ne, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam yayi, wato tunani ne na zuci, sha'awa irin ta dan adam, amma bata kai matsayin ɗaukan mataki ko na harshe ko ma na aikace ba. Ina fatan kun fahimta. Tunanin zuci ne, nan da nan da takawa ta zo sai ya ce ma'azallahi, kaga ya riga ya rushe shi. Ina fata an fahimta. Da takawa ta zo sai ya ture shi gaba ɗaya. To wannan shi ne fassara ta farko da suke. Ina jin wannan fassara ta fito fili sosai. Fassara ta biyu da suke yi su malamai, suka ce lafazin wahamma biha yana da alaka da laula an ra'a burhan rabbihi, wanda shi malam ya faɗa a fakaice bai fito da shi fili sosai ba saboda tafsirin su takaitacce ne. Ma'ana walaqad hammat bihi, nan an kare zance, hakika ta so ta aikata kaza da Annabi Yusuf alaihi salam. Ba an gama da labarin ta ba, sai labarin wa halin da shi Annabi Yusuf yake ciki. Sai aka ce wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih, sai zanto yadda takadirin zance yake, laula an ra'a burhana rabbih la hamma biha, shi ma ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba da yayi sha'awarta, amma ganin burhani yasa sai mai bai ma yi sha'awar ba gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimta. Ganin burhanin yasa ko ma sha'awar ta ma bai ba gaba ɗaya. To sai suka ce a irin wannan zance idan kai wannan fassara ta biyu, abin da masana harshen larabci za su ce da kai yanzu laula, kaga harfin tuna'in limtina'in ne, tana buƙatan jawabi. Hamma biha da ka kawo shine jawabinta, babu yanda za a yi jawabin laula ya riga ta zuwa, sai dai ya zo bayan ta zo. Kai yanzu ka ce wa hamma biha shine jawabin laula, sai zanto laula an ra'a burhana rabbihi, wato la hamma biha da ya kamata a ce, amma ba za a kawo jawabin ta ba kafin zuwanta, sai ta zo sannan jawabin ya yi me ya zo. Haka yake a mashahurin ka'ida ta nahau, a mashahurin wato ainihin grammar na larabci. Sai masu zancen wancan suka ce a'a, mu ba mu ce hamma biha shine jawabin ba, jawabin laula din mahzufun dalla alaihi hamma biha. An gane ko? Laula an ra'a burhan rabbih, to ana ake kaddara jawabin la hamma biha. Me yasa kuka ce la hamma biha? Saboda an ambace shi a can, ashe shi ya kamata ya zo nan. Amma hamma biha can ba shine jawabin laula ba, bal huwa yadullu ala jawabi laula, yana nuna jawabin laula ne kadai. Ina fatan kun fahimta. Waɗansu ma daga cikin kofiyun suka ce kai ba mazhabin nahawan mutanen Basar ne bai ce wai laula sai jawabinta ya zo bayan ta kare riga ta zuwa. Mu a mazhabar mu yan Kufa ya halatta ya zo. An gane ko? A ba gashi ba Allah ce in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Wannan latubdi bihi din shine jawabin me? Laula. An gane ko? Ma'ana yar uwar Annabi Musa alaihi salam lokacin da aka jefa shi cikin akwatu aka tsinto shi a gidan Fir'auna, ko mahaifiyarsa ta ga akwatin can an tsinta gidan Fir'auna, sai ta ce da yar uwarsa me? Wa qalat li ukhtihi khussihi, tafi ki bi shi ki nemo labarin me zai faru. Fa basurat bihi an junubin kaza kaza har zuwa ƙarshe. Wato ita kuma da ta zo ta hararo ga inda yake, an zo ana neman waye zai yi kaza, waye zai shayar da yaro, a ba wannan ya ki kawo mamanta, a kaiwa wannan ya ki kawo mamanta. Saura kaɗan da ta ce ai ƙanena ne, ku kawo shi in kai shi wurin mahaifiyarsa. Allah ce Saura kiris ta faɗa haka laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun ɗaure zuciyar ta mun ba ta jarunta da juriya ta yi shiru ta ɓoye labari da ta faɗa. To kun ga kenan bata faɗa ba ko? Ta ce dan uwanta ne? Saboda me bata faɗa ba? Saboda ɗaurewar da Allah ya wa zuciyarta. To shi ma Annabi Yusuf bai so ta ba saboda me? Burhani da Ubangiji nuna masa. Da bai nuna masa burhani ba da yayi me? Da yayi sha'awarta. Amma tun da Allah ya nuna masa burhani bai yi sha'awarta ba. Da wancan zancen da wannan wanne zai fi dacewa? Kowanne daga cikin zantukan guda biyu yana da ƙarfinsa, kuma duk abin da za a faɗa cikin tafsiri da malamai za su faɗa, waɗannan zantuka guda biyu ba zancen da ya fi su ƙarfi da fitowa fili. Da akwai wanda suke cewa wa hamma biha, ita hammat bihi, ta so ya aikata fasikanci da ita, wa hamma biha, shi kuma hamma bil khuruji, ya so ya fita a guje. Wadanda suka ce hamma biha ai hamma bi darbiha, ya so ya kutufe ta da keta. Waɗannan zantukan sun fito fili? Ba su fito fili ba. To wani zance ne kenan cikin waɗannan guda biyu? Kowanne ka faɗa, ni dai a yadda na yadda na ga maganganun malaman tafsiri, kowanne mutum ya faɗa yayi. To amma idan an haɗa su guda biyun, an ce da kai wanne ne ya fi ƙarfi, wanne ne ya fi fitowa fili? Haka za ku yi ta saɓani, waɗansu ce na farko, waɗansu ce na biyu. Wanda ya fi fitowa fili shine zance na biyu ɗin nan. An gane ko? Ya fi fitowa fili. Saboda idan ka ɗauki zance na farko wa hamma biha, yana buƙatar dogon bayani kafin ka gamsar da mutum. Sai ka kai ka komo, kuma wani sai ya zo ya ce maka me kake nufi da hamma biha, ka ce yayi niyyar zuci amma bai aikata ba. Sai ya ce da kai ga hadisin manzon Allah da ya ce izal taqal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fin nar. Mutane guda biyu suka haɗu da takubban su, ɗaya ya kashe ɗaya, manzon Allah ce da wanda ya kisan da wanda aka kashe duk suna wuta. Sahabbai suka ce hadal qatil fama balal maqtul, mun ji wannan yayi kisa, wancan kuma ba kashe shi aka yi wa, me laifin sa? Sai ya ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibihi, saboda yayi kwaɗayin kashe dan uwansa. Ce to ka tabbatar wa annabi shi ma ya kwaɗaitu. Ba zai kawo maka wannan shubhar ba? Wannan shubha ce da amma a zance na biyu fa akwai wannan shubhar. Shi yasa Abu Hayyan ya ce mafi kyau ka tafi a zance na biyu, ka riga ka huta. Sheikh Muhammad Al-Amin Shinkidi ma ce ka tafi zance na biyu, ka riga ka huta. Wani ma malamin tafsiri da yawa daga cikin suka ce ajral aqwal ala al-adillatu al-lugha ala qawaid al-lugha al-arabiyya shine wannan nabiyin, ka tafi da shi ka riga ka huta, ba ruwanka da wani abu. An gane ko? Suka ce kawai abin da za a ce maka ai laula abin da yake faruwa jawabinta ba zai riga ta zuwa ba, haka in shardiya ma jawabinta ba zai riga ta zuwa ba, ce duk rabu da su, jawabin laula ko jawabin in ko dukkan jawabin kowane sharadi ya halatta ya zo kafin sharadin, dan Allah ce wa alaihi fatawakkalu in kuntum mu'minin. An gane ko? Da ya ce alaihi tawakkalu in kuntum mu'minina, tawakkalu din shine jawabi na me? Na in kuntum. Gashi jawabin ya riga zuwa kafin sharadin ya zo, gashi sharadin can gaba. Ina fata an fahimta. Allah ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In kuntum sadiqin ba shine sharadin ba, me jawabin sharadin? Hatu burhanakum. Duk ba gashi riga shi zuwa ba. In ka dalla tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Fa qalu ala allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin wa najna bi rahmatika. Waye ko malamin nahawun Basra ya zo ce mana ba za a yi ba? Ga Qur'ani ba sai mutum nahawun mazhabar mutanen Kufa ba nahau, shikenan mun riga mun huta, tun da gashi ta dace da ka'idoji na da Qur'ani ya fito da su fili. To amma duk da haka in ka so ka ba da jawabi dangane da mutumin da ya ce da kai ai hadisin li'annahu kana hadisan ala qatl sahibihi ya nuna kwaɗayin zuci ɗin nan ko da ba aikata ba wani lokaci ana nufin zunubi da shi, sai ka ce da shi to ai ba koyaushe ba ne wannan ke faruwa, domin tunanin zuci akwai lokacin da tunani ne kadai baka kulla niyyar yi ba, tunani kadai baka kulla niyyar yi ba, ba a kama ka da laifinsa. Amma tunanin da ka kulla niyyar yi ka so ka aikata kasawa kai sai an baka zunubi. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ibn al-Qayyim ma ya ce su matakai na tunani matakai ne guda huɗu. Farko al-khawatir, na biyu al-afkar, na uku Al'azmu. Na huɗu shine al'iradatu ma'a tasmim. Al-khawatir, irin ɗarsuwar abu a cikin zuciya, zuciyarka bata karɓi bakuncin tunanin ba, dandanan ta ture shi. Alfikir, ka ɗan karɓi bakuncinsa, kana jujjuyawar in yi ko kar in yi, kana nan wajen tunanin yi, ka hango me za ka samu riba in kai, rashin yi, kana in yi ko kar in yi, al'afkar ke. Da zaran ka je matuƙar al'azmu, wato ƙulla niyya kenan, zan yi. At-tasmimu ma al-irada, niyyar ka makance ba ja da baya, ko ta halin kaka sai na yi. Ibn al-Qayyim ya ce tunanin farko da na biyu da na uku duk ba a kama ka da laifi da shi in ka ci nasarar da ya tsaya a tunani ka ture abin. Da ka je at-tasmimu, to babu yanda za a yi, ko baka samu damar aikatawa sai an maka zunubi. Don shi da abin da wannan yayi, annahu kana harisan ala qatl sahibi. To in ma mun fassara Annabi Yusuf ya yi tunani game da ita, sai mu ce tunanin na farko ko na biyu? Na farko ne kadai, khatir ne kawai, mujarradu khatir nafsi, wanda dandanan kuma ya kauce, bai samu wurin zama ba a cikin zuciyarsa. Duk dai waɗannan zantuka ya yan uwa, saboda dai malaman tafsiri suna yin zantuka a nan gurin da yawa, shi yasa ku yi haƙuri in na tsawaita mana da yawa dan fito da abun fili. Kila daga yau idan muka wuce Annabi Yusuf a suratu Yusuf alaihi salam, ba mu san kuma yaushe za mu sake dawowa kan wannan aya ba. Ubangiji ce wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbih. Wa hamma biha, shi ma da zai so ta, laula an ra'a burhan rabbih, ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba. To sai ko mu dawo, menene burhanin Ubangiji? Lafazin burhan dai yana nufin dalili ko yana nufin hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ko kawo hujjar ku inda kuke yi. To me ake nufi da burhan rabbihi a nan gurin? Malaman tafsiri sun yi maganganu daban-daban. Waɗansu suka ce Allah ya nuna masa surar mahaifinsa Annabi Yaqub a jikin katangar ɗakin, sai ga kamar ga Annabi Yusuf, ga Annabi Yaqub nan na nuna shi ɗan yatsa, ɗana abin da za ka yi kenan. Waɗansu suka ce a'a, mala'ika ne ya gani. Waɗansu ce a'a, hannun Annabi Yaqub ne ya gani, yana nuna masa cewa ka daina kaza, yana nuna shi ɗan yatsa. Dukkan waɗannan maganganun ba su da asali cikin addini. Isra'iliyat ne, ma anzalallahu biha min sultan. Abinda Sheikhul Mufassir ne ya faɗa, Ibn Jarir Tabari, ya ce ya iya yiwa Annabi Yaqub din ne, ya iya yiwa mala'ikan ne, ya iya yiwa hannun Annabi Yaqub din ne, ya iya yiwa kaza kaza ne. Yace amma ba mu da hujja guda ɗaya akai. Mu ɗauka wani abu ne na gaibu, burhan rabbihi, ba mu san ko menene ba, Allah ya san shi. Sa kai dole sai ka san shi ko dole sai na san shi? Wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbihi, ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba da ya ko sai ya ce da za mu ɗauke shi akan cewa Allah ne ya fi sanin menene burhanin, da mun riga mun huta. An gane ko? Da yawa daga cikin waɗansu malaman tafsirin kuma suna fassara shi da cewa shine ilimin da Allah ya bashi, da ya ce atainahu hukuman wa ilma. Wannan ilimi, wannan hukunci, wannan annabta shine burhanin ubangijinsa. A cikin abin da aka saukar masa akwai haramcin zina, akwai haramcin kutakar matar da ba taka ba. Wannan shine burhanin da Ubangiji ta'ala ya nuna masa shi, ko shi Annabi Yusuf alaihi salam ya hararo shi daidai lokacin da take kaza, shi kuma yana hararo wahayin da aka yi masa na haramci. Ina fata an fahimta. To kila wannan fasara ita ma ta fito fili. Kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin. Anan akwai qira'a biyu, ko ka ce innahu min ibadina al mukhlisin, ko ka ce innahu min ibadina al mukhlasin. Qira'ar al mukhlasin tana nufin yana cikin bayin Allah wanda aka zaɓe su. Qira'ar al mukhlisin tana nufin lalle Annabi Yusuf yana cikin bayin Allah masu ikhlasi, masu tsoron Allah, masu yi dan Allah. Da haka waccan mace ba za ta ci nasara a kansa ba.